Bule taimake ka. Mun samu wannan a cikin gawarwakin da suka kai hari da gidan tsaro.
Ban taɓa tunanin kai ba ne. A zatona na ɗauka sarkin Roma ne ko sarkin Barhan. Kai ƙaramin ƙwaro ne a cikin sarakunan da suke ƙarƙashin ƙasata. Kai, ku kama sarkin Habin, ku tuɓe shi, ku rataye shi. Kama duk sojojin da ya zo da su. A yi musu yankan rago.
Ƙarya ne, na fi ƙarfin wulaƙanci. Ni jarumi ne, ni ba malalaci ba ne. Babu wani sarki da ya isa ya kama ni ya tube ni a gaban jama'a. Matuƙar ina raye. Burina ya cika. Na tseratar da ‘ya'yana, ban yi mutuwar wulaƙanci ba.
To, a nan ya kamata mu yi alwala, mu yi sujjada, mu roki Allah da ya kare mu daga sharrin wannan mugun sarkin, daga zaluncinsa. Domin annabawan Allah masu alwala ne kuma su yi sujjada, su roki Allah bukatunsu. Abin da ya kamace mu kenan yanzu.
Ya Allah, kai kaɗai muka riƙa abin bauta da gaskiya. Babu wani abin bauta da gaskiya sai kai. Kai kaɗai baka da abokin tarayya. Da kai kaɗai muka dogara. Ya Allah, ga wani azzalumi daga cikin mushrikan bayinka yana son ya azabtar da mu, yana son ya salwantar mana da rayuwa. Ya Allah, ka tsayartar da mu daga hannun wannan azzalumin bawanka.
Ya Allah, Allah kana jin sa Allah, kuma kana ganin mu Allah. Allah ka san halin da muka faɗa ya Ubangiji. Allah muna roƙonka ya Allah, ka raba mu daga wannan tashin hankali da muke ciki Allah. Allah ka ba mu taimako na gaggawa Allah. Ya Allah.
Ya Allah, Allah ga mu gare ka. Allah, rayuwa da mutuwa duk suna hannunka ya Allah. Allah muna roƙonka in ka tashi kashe mu, kashe mu cikin imaninmu. Ya Allah, ka muna kyakkyawan ƙarshe lokacin da za mu haɗu da kai ya Allah.
Ya Allah, mun bar ‘yan uwanmu da iyayenmu da abokanmu da arzikinmu duk don kai ya Allah. Ya Allah, ka ba mu tsira daga masu wulaƙanta mu. Ya Allah, ka ba mu tsira daga wannan mugun bawanka, azzalumin bawanka, wannan sarki da ke son ganin ƙarshen mu. Ya Allah, ka tseratar da mu daga masu wulaƙanta mu.
Ya Allah, ya maƙagi sama da ƙasa, ya mai iko akan komai. Ya Allah, ga mu nan gare ka, ba mu da wata madogara sai kai. Duk wanda ya dogara da kai ba zai taɓa taɓewa ba. Ya Allah.
Ya Allah, war haka mahaifiyata na ina jiran dawowa ta. Ya Allah, idan za mu sake ganin juna, Allah ka sa da mu cikin aminci. In ba zan sake ganin ta ba, ya Allah ka ji kanta kai mata rahama.
Allah, muna buƙatar taimakonka ya Allah. Allah, bayin ka ne mu masu kuma tsoronka. Allah, kai kaɗai muka zaɓa mu bauta ma. Allah, mun watsar da duk wani abin bauta na ƙarya, muka riƙe ka kai kaɗai ya Allah. Allah, kada ka ba mu waɗannan azzalumai nasara akan mu ya Allah. Allah ka mana tsari da Allah ka tsare mu. Allah ka tsare mu. Allah ka rufa mana asiri.
Allah na tabbata na tare da ga wata na ga wata ƙofa can a cikin dutsen can wa ƙofa shiga cikin baki dan babu inda za mu je mu gudu, dole mu samu gurin tsira.
Ashabul Kahfi, Kahfi, Ashabul Kahfi, Kahfi, Ashabul Kahfi.
Kun duba ko ina?
Ko ina mun duba.
Kun zagaye dutsen nan kun ga babu wani kogo da
Kewaya mun duba, babu wani kogo, babu alamarsa.
Yanzu abin da za a yi.
Eh.
Ku rabu, wasu su gabas, wasu su yamma. An gama, ni zan yi nan.
Ba su gamu ba. Na ga kamar suna barin cikin dutsen. In Allah ya yarda mun tsira har abada. Mu ci gaba da addu'a. Babu shakka mahaliccin mu yana tare da mu. Kuma dutsen kamar rufewa ke ba.
Su ne suka rufe bakin kokon nan, su suke su mai da wannan gun shi ne kabarin yadda yunwa da kishi zai kashe.
A'a, mutanen nan ba su gamu ba. Tunda sun gamu kama mu za su yi. Da na tabbata da shanu yana buƙatar mu a raye.
Gaskiya ne.
Wallahi, wallahi bacci nake ji.
Ina ma fi ka jin bacci. Tun da kare na ya bacci. Amma bari in samu.
Aikin na fi ku jin bacci.
Ashabul Kahfi, Ashabul Kahfi, Ashabul Kahfi, Ashabul Kahfi.
Me yasa kuka dawo ba tare da su ba? Ban gargaɗe ku cewa kada wanda ya dawo babu labarinsu ba?
Walbuna ya ƙara ɗaukaka mulkinka. Ba inda ba mu shiga mun duba ba. Ƙasa ne kawai ba mu shiga ba. Ba shakka waɗannan mutane ba sa doron ƙasa.
Kun tafka babban kuskure. Kun yi babban ganganci. Waɗanda ba su dawo ba sun fi ku wayo. Kuma wannan umarni ne, duk wanda ya saba umarni na zan yanke mai hukunci. Ina so in ga kawunansu a ƙasa.
Haka samarin suka ci gaba da barci a cikin kogo cikin ikon Allah da isarsa har na tsawon shekara 309, babu wata alamar ko ƙwarzane a jikinsu.
Ashabul Kahfi, Kahfi, Ashabul Kahfi, Kahfi.
Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi.
Ashabul Kahfi, Kafi, Ashabul Kahfi, Kahfi.
Ashabul Kahfi.
Kai, kai, kana ganin za ka iya kuwa?
Ƙwarai da gaske. Ba wani abu ne illa in ɓadda kamanni, in sa fuska na ta yi baƙi, in rufe, in shiga har in je in so abincin in dawo ba tare da wani ya gane ni ba.
Sai dai Zinwas, sai ka bi a hankali. Ka san yadda sarki da shanu suke nemo mu. Idan har ya kama ka, tamkar ya kama mu ne gaba ɗaya.
Da yardar Allah ba za a kama shi ba. Saboda babu wanda yake tsammanin mu a nan. Allah zai kare mu.
Akwai kuɗi a gurinka?
A dan kuɗi babu kuɗi a gurina, dan duk na baro su gida.
Akwai kuɗin tinkiyar da ka a studio ne zai siya ya bani.
Musulmi na dakata. Dakata. Bai kamata a ce kai za ka ba da wannan kuɗin ba. Domin kuwa akwai 'ya'yan sarakuna har huɗu a nan. Janimas, ga wannan. Wannan ya ishe mu ka siya mana abinci har mu yi guzuri.
Bari in tafi.
Janimas, ka yi a hankali. Dan Allah kakkai biye-biye. Kana siyo mana abincin nan ka kawo mu ci.
In Allah ya yarda zan je lafiya, zan kuma dawo lafiya. Sai kuma addu'a.
Ashabul Kahfi. Kafi. Ashabul Kahfi. Kahfi.
In Allah ya tsare da murka zalimin wannan sarkin, zan je in ga mahaifiyata in bata kuɗin tinkiyan nan. Dan hankalina ba zai taɓa kwanciya ba a yadda na bata.
Kwantar da hankalinka Mukusalimina. Duk tare za mu je. Saboda na san ƙauyen naku yana nesa da Daxox.
Ashabul Kahfi. Kafi. Ashabul Kahfi.
Ha! An daidai na biyo hanyar nan kuwa? To ko dai na ɓata ne? Lokacin da muka biyo hanyar nan fa ba haka yake ba fa. Ha! Anya ba zan juya ba kuwa? Kai nan ne mana, nan ne. Nan ne mana, nan ne. Nan ne wallahi. Ha! Kai, kaina fa ya juya fa ne fa. Wallahi kaina ya juya.
Barka dai. Daga wace duniya ka zo haka? Allah ya sa dai ba da mahaukaci nake magana ba.
Ashe akwai masu ambaton Allah a nan kusa bayan mu?
A. Wanda ba sa ambata ma su suka fi kaɗan yanzu.
Tabbas mafarki nake yi. Na tabbata idan na farka za a sha labari.
Kai kake mafarki, amma ni idanuna biyu. Fice daga gabana ka bani guri, mahaukaci.
Abinci nake so a sayar min.
Kawo kuɗin na nawa za a baka?
Na 50 nake so.
Bawan Allah. Kai. Ajiyewa ka sato haka? Eh? Ko dai na kakan kakanka ne? Kuma ka ga wannan kuɗin? Tun zamanin sarki da ƙayanusu aka yi. Kuma da za ka kai wa sarkinmu, da zai biya ka da zinare kuma da mutunci. Domin shi sarki ma'aboci ne na buƙatar kayan tarihi irin waɗannan. Amma abin tambaya, shin kai, wai ina ka samo su ne haka da yawa?
Kuɗinmu ne mana. Amma da Allah in tambaye ka mana, nan a wani gari nake ne don Allah?
Baka san nan ba? Duk garin nan, ƙasar nan, duniya waye zai ce bai san garin nan ba?
Nan wani gari ne wannan dan Allah?
Nan? To waye bai san Daksus ba? Ai nan Daksus ne.
To ai ni ma haifaffen Daksus ne. A Daksus aka haife ni. Daksus shine garinmu. Amma kuma wannan garin bai yi kama da garinmu ba. Ban ga gini ko ɗaya da ya yi irin na garinmu ba. Wani gari ne wannan ne don Allah?
Allah ci gaba, rabu da shi, ba shi da hankali.
Bawan Allah, wallahi da hankali na. To ko dai ba garin mutane ba ne wannan.
Ka kalle mu, ka ce ba mi kama da mutane ba, ai kai ne shigar ka ta nuna gaba ɗaya ba kai kama da mutane ba. Kuma mu tun da muke ma ba mu taɓa ganin mutum irin ka ba ko kuma halitta irin ka ba gaba ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, bala ta ka ba mu ko kuma kora ka da ƙarfi.
Ashabul Kahfi, Kahfi, Ashabul Kahfi, Kahfi.
Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi.
Ko dai wani za mu tura ya dubo mana shi ne.
Ashabul Kahfi.
Idan muka yi haka mun tafka babban kuskure, saboda waɗanda suke neman ba su san muna cikin kogon nan ba. Muna fita kuma asirin mu ya tonu.
Ba za mu yi ta zama a cikin kogon nan har abada ba. Dole ne za mu fita mu nemi abinci.
Kana da gaskiya Musulmina. Dole mu fita mu nemi abin da za mu ci ko da ganye ne.
Amma ina ganin yana da kyau mu ɗan ƙara masa lokaci ko ƙaƙa. Idan bai dawo ba, Sai mu fita.
Amma ba kwa tunani zai iya fallasa mu idan sarki Dashiyanus ya kama shi, ya masa shi ta hanyar yi masa azaba?
Komai zai iya faruwa. Amma na fi Zunius ba zai fallasa mu ba. Duk da abin da aka yi masa, ko kun manta irin azabar da aka yi mana shekaran jiya? Amma dukkaninmu muka jure, muka ƙi karɓar barbuna.
Riban aikin kenan. Abincin da sarki ya ci shi zamu ci. Idan ba wannan ba, babu wani abin alfaharin aikin gidan sarki Dashiyanus.
To in banda abin ki Roma, kar fa ki manta komai sarki Dakshiyanus zai ci. Ni nake shirya masa, sai ya gagara a bani nima daga cikin abin da ya ci rage ko zai ci.
Amma dai ina fatan baka nuna wannan akidan naka a waje, saboda ina tsoron ran da za a raba ni da kai.
To ai komai ki komai so, idan Allah ya yi sai mu rabu, lokaci kaɗai muke jira.
Har yanzu kana kiran sunan Allah?
Ai har abada ba zan biya. Ai Allah shi ne abin ambato. Akan Allah sai dai aka shi.
Martinus, baka tsoron mutuwa?
To abin da kowa yake jira, me abin tsoro a cikinsa? Lokaci ne, in yayi za mu yi shi.
Kamar jikina na bani wani abu zai faru.
Kamar me fa?
Kamar nan da kusa kaɗan zan rasa ka. Tun kafin mu hayayyafa mu ga 'ya'yanmu.
Kukan me kake, Martinus?
Matata na tuna. Matata tana cikin zuciyata. Ina son koma in ɗauke ta duk inda za mu gudu mu gudu tare.
Ka daina tuna kowa, Martinus. Allah da ya nufin haɗuwar mu shi kaɗai ya san dalilin barin dukkan bayan mu da muka yi muka nufo nan. Ai kowa yana da masoya. Ga Sanunis nan, tuni da shi kaɗai mahaifin mai mallaka. Ban taɓa ganin inda uba yake son ‘'ya'yansa kamar yadda mahaifinmu yake son mu ba. Da shi muke tsoron doki, kuma ba shi da abokanan hira sai mu.
Akwai hasashen abin da muka yi yau. Akwai ƙwarewa a ciki fiye da na jiya. Sanunis, kai ne ƙarami, amma akwai hasashen kuma za ka fi ɗan uwanka iya doki.
Ranka ya daɗe, takofi fa?
Kai kuma a wannan fannin ka fi ƙwarewa. Don haka abin da nake so da ku, duk wanda ya ƙware a fanni, to ya tabbatar ya koya wa ɗan uwansa domin dukkan ku ku iya. Kun fahimce ni?
Gaskiya ne.
Ranka ya daɗe, godiya muke.
Yawa.
Duk duniya ana zancen cewa babu 'ya'yan sarakuna da suke da gatanku. Har ana cewa daulata ita ce ƙarama a cikin daulolin sarakuna. Amma kuma irin gatan da kuke samu babu wani ɗan sarki da yake samun irinsa. Don haka ina so ku sani, zan iya sai da raina domin in kuɓutar da ku daga wani haɗari da ka iya samun ku.
Ranka ya daɗe, muna zaman lafiya. Ya kake kawo maganganu masu kama da haɗari? Ko kana ganin akwai wata barazana ce da take fuskanto mu?
Babu komai. Amma dai ina so in tabbatar muku da cewa ba zan taɓa barin ku a cikin wani abin da zai zame damuwa gare ku ba. Idan ma har abin da zai zo ya zame muku damuwa ko hatsari, to ya yi haƙuri sai bayan raina.
Kowa yana da gatan Sarminis. Dukkaninmu nan iyayenmu suna son mu.
Amma har yanzu ina mamakin waɗanda suka sadaukar da ransu gurin ceto rayukanmu. Kuma na tabbata mutanen nan ba na ubana ba ne.
Ni ma ba mutanen garinmu ba ne.
Sojojin Habib ne. Na gane wasu a